Tabbata ga Allah Ubangijin halittu, shine mai rahama mai jin ƙai. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Shine mai ba da agaji ga waɗanda suke neman agaji a wurin shi. Sannan shine mai amsa kiran waɗanda suka shiga halin ƙaƙanikayi a lokacin da suka kira shi. Sannan kuma shine wanda yake ɗora duk wani wanda ya karye a irin karye wanda ya yi kuma a lokacin da yake buƙata. Shine wanda yake yaye bala'i ga duk waɗanda suke neman gafarar shi idan bala'i ya sauka a gare su. Sannan kuma shine wanda yake gafarta zunubai da kurakurai da laifuffuka idan an saba mishi. Sannan shine wanda yake yaya kunci da damuwa ga duk wanda ya samu kanshi a halin kunci da damuwa. Shine wanda ya kaɗaita da saukar da albarka ga waɗanda suka cancanci a saukar musu da albarka ɗin. Sannan kuma shine wanda yake ba da kyaututtuka na alkhairai iri-iri dare da rana ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Tsarki ya tabbata gare shi, shine abin bauta wanda yake mai karamci makaɗaici. Sannan shine Ubangiji mai rahama wanda yake mai jin ƙai. Falalar shi ta game kowa da kowa, sannan kuma ta shafi komai da komai daga cikin halittun shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Sannan ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan shi ne kuma manzon shi ne kuma zaɓaɓɓen shi ne, shi ya zaɓa daga cikin halittu ya fifita shi da manzanci da annabta da kuma kasancewar shi cikamakin annabawa kuma jagoran manzanni gabaki ɗaya. Sannan kuma shine shugaba na 'yan adam gabaki ɗaya a bayan ƙasa a duniya da ranar alƙiyama. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabban shi da iyalan gidan shi da sauran waɗanda suka biyo irin hanyar su da tafarkin su har izuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake mai rahama mai jin ƙai, haka kuma Allah maɗaukacin sarki yake mai tsananin uquba, mai tsananin ladabtarwa ga wanda ya saba ma al'amarin shi. Da haka da jin tsoron Allah ne bawa yake samun rahamar Allah da falalar Allah, da kuma jin tsoron Allah ne da rashin jin tsoron Allah ne bawa yake faɗawa cikin fushin Allah da kuma uƙubar Allah subhanahu wata'ala. Lallai Allah maɗaukacin sarki ma'abocin falala ne mai faɗi mai yalwa wadda ba ta da iyaka ba ta da ƙarshe. Sannan kuma Allah maɗaukacin sarki ma'abocin kyauta ne ga bayi, kyauta wadda ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Tunda ya halicci halittu kullum a cikin kyauta yake da baiwa, bai taɓa tsayawa ba, kulla yaumin huwa fi sha'an. Da haka Allah maɗaukacin sarki ya fi son afuwa da yafiya da karamci ga bayi fiye da uquba da kuma azaba ga bayi ɗin. Allah maɗaukacin sarki ya fi son falala, ya saukar da falalar shi ga bawa fiye da ya saukar da adalcin shi ga bawa. Allah maɗaukacin sarki ya fi son ya yi kyauta da baiwa ga bawa fiye da ya hana shi, ya ƙi ba shi wani abu na falala da abin da yake na kyauta. Da haka idan kaga Allah maɗaukacin sarki ya hana ka, to ka yi abin da ya cancanta Allah ya hana ka ɗin. Amma Allah ya fi so ya bayar, sifar shi ne, sunan shi ne mai bayarwa ɗin kuma mai kyauta kuma mai falala. Da haka ya fi so ya yi falalar, ya fi so ya yi kyautar, ya fi so ya yi baiwa ga bawa fiye da ya yi mai uquba. Da haka duk wanda ya ga Allah ya hana shi, to akwai sababi, akwai dalili, akwai wani abu wanda ya sa saboda wannan dalilin ne Allah maɗaukacin sarki ya hana shi. Wannan ya sa Allah maɗaukacin sarki kullum yake son bawa ya zama mai tuba da neman gafara zuwa gare shi a koda yaushe, domin da tuba ne da neman gafara bawa yake wanke dattin da yake tattare da shi, yake iya samun kusanci zuwa ga Allah, yake iya samun cancantar Allah ya mai falala, ya mai kyauta, ya mai baiwa da ni'ima. Allah maɗaukacin sarki Yana shimfiɗa hannun shi kullun da daddare domin waɗanda suka aikata laifuffuka da saɓo da zunubi da rana su tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Haka kuma kullun da rana yana shimfiɗa hannayen shi domin karɓan tuba da neman gafarar waɗanda suka saɓa ma Allah, suka yi zunubai da daddare. Da haka wanda ya saɓa ma Allah subhanahu wata'ala da rana, to lokacin da dare ya zo, lokacin karɓan tuba ne da Allah subhanahu wata'ala yake yi ga bayin shi waɗanda suke neman tuba a wurin shi. Wanda kuma ya saba ma Allah subhanahu wata'ala da daddare, da safe idan gari ya waye, lokacin karɓan tuban Allah bawa ne a wurin Allah subhanahu wata'ala ga wanda ya laifi da rana ko ya laifi da daddare yake neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah maɗaukacin sarki yana son bawa ya zama kullun yana neman gafara da tuba zuwa gare shi dare da rana, safe da yamma. Babu lokacin da bawa ba shi da buƙatuwa zuwa ga neman tuba da neman gafara a wurin Allah subhanahu wata'ala. Inda bawa zai lizimci neman gafara da tuba zuwa ga Allah, da bai samu kanshi a halin kunci da kuma tsanani na rayuwa ba, da bai samu kanshi a cikin hali na bala'o'i da firgici da tashin hankali ba, domin da wannan tuban da neman gafarar da shine Allah maɗaukakin sarki yake saukar da rahamar shi, da shine Allah maɗaukakin sarki yake yaya bala'o'i da musibu a cikin al'umma gabaki ɗaya. Lallai Allah maɗaukakin sarki ya sanya tuba da neman gafara su zama ita ce mafaka ga duk wanda yake mumini mai tsoron Allah subhanahu wata'ala. Duk inda ya shiga wani hali da wani yanayi, to yana da inda zai koma ya fake, ya samu wurin da zai laɓe, shine ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya nemi gafara Allah subhanahu wata'ala. Duk wani mai zunubi da saɓan Allah, wanda dukkanmu muna ciki, yana komawa ne ya fake a wurin Allah ta hanyar tuba da neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Wala Allah ko Allah zai karɓe shi, ya kankare mai wannan zunuban, ya yafe mai waɗannan laifukan da yake aikatawa. Ba shi da bawa, ba shi da wani wanda yake fata a wurin shi, yake sa rai a wurin shi, yake kyautata zato zuwa gare shi in ba Allah subhanahu wata'ala ba a halin da bawa yake ciki na saɓan Allah da zunubi. Da haka wanda yake aikata ayyuka na saɓo da rana ko da daddare, a bayyana ko a ɓoye, to yana da inda zai koma ya fake. Komi tarin zunubin shi da laifuffukan shi, Allah maɗaukacin sarki yana karɓan tuba, yana karɓan gafara ga wanda ya nemi tuba, ya nemi gafara a wurin shi. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki yayi kira zuwa ga masu imani gaba ɗaya, yayi kira zuwa ga bayi gaba ɗaya da cewa la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗeba tsammani daga rahamar Allah, ku ɗauka cewa shi kenan kun riga kun halaka, ku ɗauka cewa shi kenan kun riga kun lalace, Allah ba zai iya ba ku agaji ba, Allah ba zai karɓe ku ko ya yafe muku ba. Allah ya ce kada ku yi haka. Lallai Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, domin shi mai gafara ne kuma mai jin ƙai ga bayi a duk lokacin da suka koma zuwa gare shi. Lallai tuba da neman gafara falala ce daga Allah subhanahu wata'ala wanda Allah yake yi ma bawa idan Allah yana son shi da rahama, sai Allah ya kimsa mai tuba da neman gafara a koyaushe. Koyaushe ya san yana saba ma Allah, yana zunubi dare da rana, yana zunubi a kowane lokaci da kowane yanayi, to kuma ya san Allah maɗaukacin sarki yana nema, yana gafarta zunubi, yana yafewa, yana kuma karɓan tuba. To wannan sai ya sa bawa kullun ya zama a cikin tuba yake, gashi a cikin sabo da laifi, gashi kuma kullun a cikin samun gafara da kuma rahamar Allah subhanahu wata'ala, saboda yana tuba kuma Allah yana karɓan tuban da yake yi. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki bai ware wasu jinsin mutane kaɗai ya ce su rinƙa tuba ba, bai ce masu laifi kawai, masu saɓo da fasikai da mujrimai su ne za su rinƙa tuba ba. Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai gaba ɗayanku, maza da mata, manya da yara, kowa ya tuba ya rinka neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Idan kuka yi haka za ku samu babban rabo duniya da lahira. Da haka Allah bai keɓance wani na musamman ya ce su ne za su rinka tuba ba, su ne za su rinka neman gafara. Daga lokacin da zuciyarka ta fara raya maka cewa ana maganar tuba, ana maganar suwa ne, Su fasiki wane, azzalimi wane, kai baka ciki. Daga lokacin halaka ta riga ta tabbata a kanka, saboda tuba ya shafi kowa da kowa. Duk matsayin bawa da ɗaukakar da ya kai a wurin Allah, to yana da buƙatuwa zuwa ga tuba, domin babu wanda yake iya sauke cikakken haƙƙin Allah a kan shi, kowane irin matsayi ya kai a wurin Allah subhanahu wata'ala. Duk yadda ka kai, akwai babin da kake da gazawa da kasawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallah idan yayi, wanda yafi kowa iya sallah a duniya shine, amma yana idar da sallah, abu na farko da yake farawa da shi shine astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ya nemi gafara Allah, yana ganin cewa zai iya yiwuwa akwai wani abu wanda ya kamata a cika shi da ba a cika ba, akwai wani abu wanda ya kamata a yi wanda ba a yi ba. Sai ya fara da neman gafarar Allah subhanahu wata'ala kafin yayi wani abu na addu'o'i da zikirin Allah bayan idar da sallah. Da haka kowa yana buƙatar tuba, kowa yana buƙatar neman gafarar Allah, musamman a irin wannan yanayin da wannan zamanin da muke ciki, wanda kunnuwanmu kullun suka tashi sai sun saurari saɓan Allah, idanuwanmu kullun suka tashi sai sun kalli saɓan Allah, harshenmu kullun sai ya furta saɓan Allah, jikinmu kullun sai ya yi wani abu wanda yake na saɓan Allah. Shine lokacin da muka fi kowane lokaci cancanta da buƙatuwa zuwa ga tuba zuwa ga Allah da neman gafara Allah subhanahu wata'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa mana cewa, ya ku mutane, ku nemi gafarar Allah, ku rinka tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, domin ni ɗin a matsayina na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kullun ina tuba da neman gafarar Allah sama da so 70 a kowace rana. Ina kuma ga wanda bai kai wannan matsayin ba da kuma wannan darajar, wanda shi Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya riga ya gafarta mishi, an ba shi tabbacin cewa an gafarta mishi komai, amma kullum ya ce ina neman gafara, ina ne istighfari da tuba zuwa ga Allah sama da so 70 a kowace rana. Shi yasa ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabbai suna irga ma manzon Allah, Allahu rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Duk inda ya zauna, ya ce suna irga sama da guda 100 a majalisi ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake zama. Duk inda ya zauna, abin da yake yawaitawa shine neman gafara da tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka mu ɗin nan a matsayinmu na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu kuma ɗin nan a matsayinmu na al'ummar da musibu suka mamaye ta kowace ɓangare da kowace fuska, mu muka fi kowa cancanta ta neman gafarar Allah da neman tuba a wurin Allah subhanahu wata'ala, domin muna neman Allah maɗaukacin sarki ya kawo mana agaji. Da haka a lokacin da muka yi watsi da wannan, ya zama aikinmu, maganganunmu, tuba da neman gafara ba shi ya fi yawa ba, surutu da labarai da zage-zage shi ya fi yawa, wannan alama ce wadda take nuna cewa mun zaɓi zama a irin halin da muke ciki, mun zaɓi ci gaba da rayuwa a irin wannan yanayin da muke rayuwa a ciki. Sannan kuma mun gamsu da cewa har yanzu tunatarwa da wa'azi da ladabtarwa da Allah yake mana har yanzu bata shiga jikinmu ba, har yanzu ba mu gane cewa Allah yana tunatar da mu, yana wa'aztar da mu ba. Da haka shi yasa ba mu kama hanya wadda za ta nuna cewa muna tuba ɗin ba, muna neman gafarar Allah. Balma a kowace rana da kowane wuni, ƙirƙirar sababbin hanyoyi na saɓan Allah da zunubi muke yi a cikin gidajenmu, tsakaninmu da iyalanmu, ƙirƙirar hanyoyi na saɓa ma Allah da keta dokokin Allah. A wurin sana'o'inmu da kasuwancinmu, muna ƙirƙirar sababbin hanyoyi na saɓa ma Allah da keta dokokin Allah. Haka kuma a al'amuranmu na mu'amala na yau da kullum, za mu samu kullum sababbin hanyoyi muke ƙirƙira na saɓa ma Allah da kuma fusatar da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan ya nuna cewa da wa'azin da Allah yake mana na ji a jiki, har yanzu ba mu kai matakin da za mu iya wa'aztuwa ba. Da haka akwai buƙatuwar wa'azin ya ci gaba da ƙaruwa har mu kai matakin da za mu ji cewa eh, lallai muna buƙatuwa zuwa ga neman gafara da tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka mu gaggauta mu nemi gafarar Allah, mu tuba zuwa ga Allah Da wannan ne Allah maɗaukacin sarki zai kawo mana taimakon shi da nasarar shi da kuma agaji daga gare shi subhanahu wata'ala. Haka duk wanda yake buƙatar abu a wurin Allah, to yana komawa zuwa ga mai abin ne, shine Allah. Idan ka koma zuwa gare shi, ya fahimci cewa ka yarda baka da wata dabara, baka da wata mafita, baka da wata hanya sai shi, to komi kangarewarka sai Allah maɗaukacin sarki ya kawo maka agaji. Kafirai ma suna watsar da komai in sun shiga bala'i su fuskanci Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ya saurare su, ya kuɓutar da su, kuma ya ba su mafita a cikin al'amuransu. Ballantana kuma wanda yake da imani, wanda ya shaida babu abin bauta da ba da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Da haka mu yi shiri na tuba zuwa ga Allah, mu san abubuwan da muke aikatawa na saba ma Allah, mu yadda muna saba ma Allah, mu yadda abubuwan da suke faruwa gare mu daga zunubinmu ne da saban da muke yi, sannan mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Allah maɗaukacin sarki kullum a cikin karɓan tuba yake, kullum a cikin gafarta zunubai yake, kullum a cikin rahama da tausayi da falala ga bayin shi yake. Da haka mu yi shiri, kowa ya san abin da yake aikatawa, dukkanmu kowa ya san irin ɓangarorin saɓan Allah da zunubi da yake yi, ya yi ƙoƙari ya gyara. Haƙoƙin da Allah ya ɗora mana a kawunanmu, mu yi ƙoƙari mu sauke waɗannan haƙoƙin, mu yi ƙoƙari mu kula da ayyukan da Allah ya ɗora mana na ibada, sannan kuma mu bai da al'amarinmu gaba ɗaya zuwa ga Allah, mu yadda ba wanda zai iya yi sai Allah, ba kuma wanda zai iya yayewa sai Allah. Kamar yadda ba wanda ya saukar da musiba in ba Allah ba, to haka kuma ba wanda zai iya yaye wannan musibar sai Allah. Ba kuma wata ƙofa da bawa yake da ita wurin samun yayewa da kuma samun alkhairai daga wurin Allah da ta wuce ƙofar ya gyara kanshi, ya nemi sulhu tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala. Babu kuma hanyar samun sulhu tsakanin bawa da Allah da ta wuce hanyar tuba da neman gafara a wurin Allah. Allah maɗaukacin sarki muke roƙo ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu ikon tuba da neman gafara na haƙiƙa a wurin Allah subhanahu wata'ala, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya yaye mana bala'o'i da musibu da suke fuskantar mu a ko'ina, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، مغيث المستغيثين، ومجيب دعوة المضطرين، وجابر كسر المنكسرين، ورافع البلاء عن المستغفرين. لا إله إلا هو، مجيب الدعوات، وغافر الزلات، وفارج الكربات، ومنزل البركات، وواهب الخيرات. سبحانه من إله كريم ورب رحيم، عم بفضله وكرمه جميع المخلوقات. وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله وخاتم النبيين وإمام المرسلين وسيد ولد آدم أجمعين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإنها النجاة لمن اتقى، وهي الوقاية للمتقين، ومن أعرض عنها خاب وغوى وحشر يوم القيامة أعمى. أيها المسلمون، إن الفضل بيد الله، وأحب ما إليه سبحانه أن يجود على عباده ويوسعهم فضلا ويغمرهم إحسانا وجودا. والعفو أحب إليه سبحانه من الانتقام، والرحمة أحب إليه من العقوبة، والفضل أحب إليه من العدل، والعطاء أحب إليه من المنع. ولذا كان عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. أيها المسلمون، لقد جعل ربكم عز وجل في التوبة ملاذا مكينا وملجأ حصينا، يلجأ المذنب معترفا بذنبه، مؤملا في ربه، نادما على فعله، ويحتمي بحمى الاستغفار، ويتبع السيئة الحسنة، فيكفر الله عنه سيئاته ويرفع من درجاته. فحث سبحانه عباده على التوبة والاستغفار لينالوا فضله وجوده وكرمه. قال سبحانه: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال عز وجل: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. فمن عرف ربه لجأ بالتوبة إليه، لجأ إليه بالتوبة والاستغفار. قال صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، توبوا إلى الله، فوالله إني لأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. وكان أصحابه يعدون له في المجلس الواحد: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم، 100 مرة. أخرجه الترمذي وقال حديث حسن غريب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أكرم الأكرمين. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله خير خلق الله أجمعين، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالتوبة عباد الله هي أول المنازل وأوسطها وآخرها، وهي بداية العبد ونهايته، وحاجته إليها في النهاية ضرورية، كما أن حاجته إليها في البداية كذلك، وهي رجوع العبد إلى الله ومفارقته لصراط المغضوب عليهم والضالين. فحقيقتها الندم على ما سلف منه في الماضي، والإقلاع عنه في الحال، والعزم على ألا يعاوده في المستقبل، فيندم ويقلع ويعزم. عباد الله، إن تأخير التوبة في الشباب قبيح، وفي حال المشيب أقبح وأقبح. قال لقمان الحكيم لابنه: يا بني، لا تؤخر التوبة، فإن الموت يأتي بغتة. التوبة، التوبة عباد الله، قبل أن يصل إليكم من الموت النوبة، فيحصل المفرط على الندم والخيبة. الإنابة، الإنابة قبل غلق باب الإجابة. الإفاقة، الإفاقة قبل قرب وقت الفاقة. يا غافل القلب عن ذكر المنيات، عما قليل ستثوى بين أموات، فاذكر محلك من قبل الحلول به، وتب إلى الله من لهو ولذات. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.